Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wa ya kashe Zara'u, kashi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Tsaki Zayyan yayi sannan ya kalli DSP Sardauna ya ce, DSP, kana jin su ko? Shine ko magana ba za ka yi ba? To barista Zayyan, banda abinka mai zan ce. Ai mata ne halinsu sai su. Suka saka dariya dukkansu. Sannan Zayyan ya ja motansa suka bar wajen. Sawwama ta jima tana saƙa da warwara akan wannan sarƙa. Haka kawai idan ta kalla sai gabanta ya faɗi, ko kuma idan ta tuna sarƙan yana cikin jakanta. Ranan dai wuni suka yi suna bincike amma ba su samu komai ba. Dole ce ta saka suka haƙura, suka dugunzuma zuwa caji ofis. Har sel ɗin da aka kulle Jangash, Sardauna suka je shi da Zayyan har da Sawwama. Jangash yana ganin Sardauna ya zabura ya miƙe, jikinsa yana girma. Bakinsa yana rawa ya daga ‘'yar yatsarsa, wacce take ta kakkarwa tamkar za ta fice daga hannunsa ya ce, DSP Sardauna? Dama baka mutu ba? Dama kana raye? Murmushin takaici Sardauna yayi sannan ya ce, Oh, kana jayayya da hukuncin Allah ne? Oh, ko kuma kana tunanin mahaifinka ya shafe ni ne? Ko ɗaya ina nan ban mutu ba. Kuma lokaci yayi da zaka girbi abin da ka shuka kai da mahaifin naka. Ka zuba ido ka ga yadda za a yanke maka hukuncin kisa gobe a babbar kotun Kano. Ya faɗi cikin ƙunar rai, sannan ya juya, ya bar Jangash da zara ido. Su ma dai Zayyan bayan Sardauna suka bi ba tare sun bi ta kan Jangash ba. Suna barin wajen Jangash ya saki kuka. Ya san har ga Allah ba zai fita ba. Ya zama dole a yi ta ta ƙare kawai gobe don shi ma ya gaji. Ko da sau koma ofis ɗin Sardauna, tattaunawa suka ci gaba da yi. Sai da aka yi sallan Isha kafin suka yi Sardauna sallama game da cewa sai sun haɗu gobe a kotu. Don CP Aminu ya gama komai. Har wajen mota Sardauna ya raka su, sannan ya sa kai ya koma ofis ɗinsa. Bayan su Zayyan sun tada motar su sun bar hedikwata ɗin. A hanya Zayyan yake tambayar Naina akan su ajiye ta a gida ne ko kuma su wuce gidansu. Ta amsa da cewa su wuce kawai, za ta kira antinta ta faɗa mata cewa za ta kwana, suna da wani aiki ne. Jinjina kai Zayyan yayi ba tare da ya ce komai ba. A gate yayi hon, mai gadi ya buɗe musu gate ɗin. Suka danna hancin motar su har zuwa parking space. A gajiye suka fito baki ɗayan su, suka shiga cikin falon bakin su ɗauke da sallama dukkan su. Abba da Umma suna zaune jigum, don tun ɗazu suke tsammanin ganin su amma shiru. Da sauri Umma ta miƙe ta rungumo ne da Sawama tana cewa, "Sannun ku yarana, sai yanzu?" Abba ya tashi ya rungumi Zayyan ya ce, "Sannu my son barista, tun ɗazu muke sa idon ganin ku amma shiru, fatan dai lafiya ko?" Zubewa akan kujera suka yi dukkan su. Zayyan ya dafe kansa da ke sara masa ya ce, "Wallahi Abba, binciken da muka yi ne yau ya saka muka kai wannan lokacin ba mu dawo ba. Don shi kan Masar Dauna mun taho mun basa a ofis ɗinsa. Ya ce maybe zai kai ƙarfe 2 kafin ya koma gida. Tun da gobe ƙarfe 10 za a koma zaman kotu." To Allah ya kai mu, Allah ya mana jagora. Suka amsa da amin. Umma ta kalle su cike da tausayawa ta ce, Zayyan, Naina, Sawam ku tashi ku je ku watsa ruwa, sai ku zo ku ci abinci ko? Da to dukkansu suka amsa. Sannan Zayyan ya fice yayi hanyar fat ɗinsa. Su kuma Sawama suka haura sama. Wani bedroom kusa da na Zara'u Sawama ta shige. Don ita har ga Allah ba ta son shiga bedroom ɗin Zara'u. Duk da ta shiga za ta fara ganin Zara'u tana mata gizo. Ko kuma lokacin da take raye abin da suke gudanarwa yana dawo mata. Shi yasa tunda ta zo ko hanyar ɗakin ba ta yi ba. Naina kuwa ɗakin Zara'u ta wuce. Ba su wani jima ba suka watsa ruwa. Shaf shaf suka shirya cikin kayan bacci. Yayin da Naina kayan baccin Zara'u ta saka. Don ba ta zo da niyan kwana ba sai gashi za ta kwana. Duk da kuwa akwai kayan sakawanta a gidan, don tana zuwa tana kwana lokaci zuwa lokaci. A tare suka buɗe ɗaki suka fito. Wani wawan burki Sawama ta ja game da furta kalmar Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta dafe kanta da ke jujjuya mata. Saboda ganin Naina da kayan baccin Zara'u, sai ta ji mummunan shak tare da faduwan gaba da ba za ta iya faɗinsa ba. Sarai Naina ta fahimci kayan Zara'u ta saka ne yasa Sawama firgita, amma sai ta danne game da cewa, Subhanallahi, lafiya kuwa Sawama? Me ya same ki? Ido Sawama ta ƙura Naina kafin ta ce, Please Naina, ki canja kayan jikinkin nan, ko kuma ki saka dogon hijabi. Yanzu idan kika je, wallahi hankali zaki tayar wa Umma. Dan Allah ki cire, na roƙe ki ki canza shi, please. Ayya, sorry Sawama, ban san zaki ji babu daɗi ba, da ban saka ba. Ban zo da kayan bacci na ba ne ba shi yasa, saboda ban yi tunanin kwana a nan ba. Gashi kayana nan babu kayan bacci a cikin su, shi ya saka. Amma ki haƙuri, bari na je na cire. Da sauri Sawama ta riƙo hannunta. No sister, baki fahimce ni ba ne. Ba wai na faɗa ba ne da wata manufa ba, a'a. Amma na tabbata in Umma ta gani yau za ta kwana tana kuka ne. Duk da an daɗe da mutuwar Sister Zara'u, amma ya ƙi barin zuciyoyinmu.
Ki fahimce ni. Murmushi ne ta yi sannan ta ce, "Kar ki damu Sawama, na fahimce ki wallahi. Ni ma ai ba zan so ganin hankalin Umma ya tashi ba. Bari na cire kawai na ɗaura zani. Idan kina da t-shirt ki bani." "Wallahi bani da t-shirt, amma mu je akwai wata sabuwar dogon rigan bacci na sai ki saka." "To na gode Sawama, mu je ki bani na saka." Ɗaki suka shiga, Sawama ta bata ta canja. Sannan suka fito. Daidai nan Umma ta hau kwala musu kira tana cewa ko dai sun yi bacci ne. Zayyan da ya fito tuntuni ya ce, "Idan ma sun yi bacci ba su ci abinci ba, ai sun yi wa kansu." Naina da suke saukowa, maganan Zayyan dira a kunnuwansu ta ce, "To ba mu yi ba kuma ga mu nan mun sauko." Dago idon da Umma za ta yi sai ta gansu su uku. Zara'u ce a tsakiyansu suna saukowa a tare. Fiskar nan tata cike da fara'a da ta saba. Rintsa ido Umma ta yi tana salati kafin ta yi ƙarfin halin buɗewa ta ga sun koma su biyu. Murmushi kawai ta yi ta goge guntun hawayenta game da cewa, "Alhamdulillah." Dan idan wannan gizon ne na Zara'u, idan da sabo ya ci a ce ta saba da shi. Nan suka zauna suka ci abinci. Suna gamawa ba su jima da zaman hira ba, kowa ya kama gabansa saboda a samu a tashi da wuri a shirya a tafi kotu akan lokaci. Ko a bedroom Sawama ta kasa bacci, sai jujjuya sarƙar nan take yi. Haka kawai idan ta kalla take jin gabanta yana faɗuwa. Cikin ranta take cewa, "Anya wannan sarƙan ba shi da nasaba da mutuwar Zara'u?" A fili ta furta, "Kai, no, bana tunanin haka gaskiya. Ina jin dai hasashe na ne kawai." Dafe kai ta yi wanda yake mata ciwo kamar zai fashe. Ɗaukar wayan da ta yi ta shiga cikin gallery ɗinta, ta hau kallon hotunan su ita da Zara'u tana hawaye. Wani hoton Zara'u ta gani tana zaune a bakin gado. Lokacin an saka bikinta. Suna hira, hankalinta yana kan system ɗinta. Tana ba wa Sawama labarin makarantar da za ta buɗe wa yaranta na gidan marayu. Ita kuma Sawama ta yi mata wannan hoton bata ma sani ba. Cikin kuka mai ban tausayi Sawama ta ce, "Sista na, har na mutu ni ma ba zan daina miki addu'a ba. Halinki na gari ya bi ki har makwancinki. Ina son ki ‘yar uwata. Muna ƙaunar ki, amma Allah ya fi mu son ki. Allah ya haskaka kabarinki a kowace sa'a ta numfashi, my sister." Ta ci gaba da kuka ta rungume wayarta. Sai ta yi mai isarta kafin ta tashi. Ta shiga toilet ta yi alwala ta zo ta da sallah. Bayan ta idar ta yi wa Zara'u addu'a sosai, tare da addu'an Allah ya tona asirin waɗanda suka aikata wa Zara'u haka. Bayan ta gama tana zaune a wajen bacci ya kwashe ta. Da washe gari, tun ƙarfe 9 su Zayyan suka bar gida. Ƙarfe 9:30 suna kotu. Yau fa kotu ta fi kullum cika. Ƙarfe 10 agogon kotu ta buga. Nan alƙali ya gyaran murya ya ce, "A gabatar da ƙara." Magatakarda ya miƙe tare da jawabi kamar haka. A yau, 1 ga watan 1, 2020, za mu ci gaba da sauraron ƙara. Inda Alhaji Aliyu Ibrahim MD yake ƙaran ɗan gidan Alhaji Atiku mai kowa naka, bisa zargin kashe masa ‘yarsa ranar aurenta. Sannan ya miƙa wa alƙali takardan, alƙali ya karɓa. Yau fa Alhaji Atiku hankalinsa a tashe yake. Jangash da ke tsaye, tunanin abin da lauyansa ya ce masa yake yi. Jiya ya zo yake ce masa, kar ya kuskura idan kotu ta yi magana ya amsa, ya koma kurma kawai. Rintse ido Jangash ya yi, sai hawaye kawai yake yi, dan ya san yau ba makawa hukuncin kisa ne a kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Jangash yake furtawa. Alƙali bayan ya gama rubuce-rubucensa da dube-dubensa ya gyaran murya sannan ya ce, Lawyers ɗin masu ƙara da wanda suke kare wanda ake ƙara idan suna kusa su gabatar da kansu. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa Zayyan suka gabatar da kansu. Kotu ce ta nemi ganin Sardauna domin ya bayyana wa kotu abin da ya faru da shi. Nan Sardauna ya faɗa wa kotu abin da ya faru da shi da jinyan da ya sha na tsawon wata 3 da wasu kwanaki kamar ba zai rayu ba. Sosai kotu take alhinin wannan lamari. Sannan ya ƙara da jawabin memory card da ya je ɗaukowa. Sun ƙwace a hannunsa shine suka masa wannan dukan mutuwar. Kotu ta sake tambayar Sardauna su waye suka masa wannan ɗanyen aikin. Ya ba wa kotu amsa da cewa shi ma bai sani ba, don sun rufe jikinsu da fiskokinsu da baƙaƙen kaya, kuma mace ce da namiji. Sosai kotu take fahimtar jawabin da DSP Sardauna yake mata, domin magana yake a cikin nutsuwa. Bayan ya gama kotu ta sallame sa. Alƙali ya ce, a lawyers ko akwai wani mai magana ko tambaya ga wani ko ga Jabir Jangash? Barista Jafar Ɗorayi ya girgiza kansa don bai da abin cewa. To ma idan maganan zai yi yanzu kan ma me zai ce? Yadda ya ga su barista Zayyan sun riƙe wuta. Idan kuma tambayan zai yi me zai tambaya? Tunda kowace ƙofofi sun riƙe. Don hujjan da yake takama daga dara a kanta, Zayyan duk ya makalkale su. Barista Zayyan ya tashi ya ce, "My lord, ni ba tambaya ke gare ni ba ko magana ba, a'a, ko ɗaya. Amma akwai abin da bakina yake son furtawa." Yadda Zayyan yake magana cike da sanyin murya mai ɗauke da tsuma zuciya ya sa hankalin jama'ar da ke kotun komawa kansa. Hatta alƙali da sauran lawyers ɗin hankalinsu duk ya koma kan Zayyan. Ka yi magana da ke bakinka barista Zayyan Yunus, kotu tana tare da kai. Dole dama mu dinga sauraron ra'ayoyinku da na jama'a.
Saboda ta haka ne za mu iya kawo ƙarshen shari'a. Ma'ana dai mu yau tufkan warwara. Kai kotu take sauraro. A hankali Zayyan ya taso, ya tako ya zo gaban kotu. Cike da sanyin jiki ya ɗaga kansa, ya ga ɗimbin jama'an da suke cikin kotu cike makil. Sannan ya kalli Jangash, wanda yau duk a zabure yake, baya cikin hayyacinsa kwata-kwata. My lord, ya kamata a ce yau an kawo ƙarshen wannan shari'a, bisa la'akari da hujjoji da aka gabatar akan Jabir Jangash. My lord, ga Jabir Jangash na a gabanka a durfane. Ai masa tambaya akan hujjojin da kotu ta gabatar a kansa. Idan ya amsa, ina roƙon wannan kotu mai albarka da ta baiwa waɗanda aka zalunta haƙƙinsu ta hanyar yankewa mai laifi hukuncin da ya dace da shi. Na gode ya mai shari'a. Ya koma ya zauna. Kotu ta yi shiru na wasu tsawon daƙiƙai kafin alƙali ya kalli Jangash ya ce, "Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Shin da gaske ne ka taɓa zuwa gidan Alhaji Aliyu MD?" Girgiza wa Jangash kai barista Jafar ya shiga yi, wai kar Jangash ya amsa tambayan da alƙali ya masa. Haka kuwa bai amsa ɗin ba, tamkar babu shi a cikin kotun. Alƙali ya tambayi Jangash ya kai sau 10, har aka shafe minti 15 Jangash bai magana ba, kansa a duƙe. Kafin nan fa kotu an fara kace-kace ƙasa-ƙasa ana tsegumi. Alƙali ya ce, "Jabir Jangash, kotu tana tambayar ka amma baka amsa mata ba. Shin da gaske ne ka taɓa zuwa gidan Alhaji Aliyu MD?" Alƙali maimaita wa Jangash tambaya. Numfasawa Jangash ya ɗago kansa ya kalli mahaifinsa, wanda kallo ɗaya za ka yi masa a gane cewa yana cikin tashin hankali marar misaltuwa. Rinsa ido Jangash ya yi. Alƙali ya buɗe baki zai sake magana kenan. Kamar daga sama suka ji muryar Jangash. "Eh, na taɓa zuwa." Ya amsa tambayar muryarsa yana rawa, hatta haƙwaransa haɗuwa suke waje ɗaya. Kowa da mamaki yake kallon Jangash, wasu suna salallami. "Kenan da gaske ne ka taɓa yau Kande mai aikin marigayiya Zara'u barazana har ka yanke ta a hannu?" "Eh ya mai shari'a, da gaske ne." "To kenan da gaske ne bayan ka yanki Kande da wuƙa ka shiga cikin gidan?" "Eh, na shiga." "Kenan da gaske ne ka taɓa shiga ɗakin Zara'u cikin tsakiyar dare ana sauran sati ɗaya bikinta?" "Eh ya mai shari'a, na taɓa shiga." Duk wannan tambayan da ake wa Jangash yana amsawa idansa a rufe yake kam saboda tsananin tashin hankali da ba a sa masa rana. "To kenan zargin da ake maka na kashe Zara'u da gaske ne kai kashe ta?" Kuka Jangash saki mai ban tausayi ya ce, "Ban san sau nawa zan faɗi a yadda da ni ba, amma wallahi, wallahi, wallahi ban san waye kashe Zara'u ba." Alƙali ya ce, "Kotu tana buƙatar ka amsa mata tambayoyin da ta maka ɗaya bayan ɗaya. Sannan ka fassara wa kotu abin da kake nufi na furucin da kai wa Zara'u na cewa za ta gani. Wanda a hakan ma baka daina binta ba. Haka kira ta a waya ka dinga tsorata ta kana mata barazana. Wanda har Zayyan wanda zai aure ta tare da ƙawarta suka taka maka birki. An yi haka?" Jawabin da Zayyan ya ba wa Sardauna, shi kuma ya tattara su duka ya kawo gaban kotu. Jangash shi jinjina kai alaman e, don a yanda yake jinsa yanzu ba zai iya wata magana ba, idan har ba kukan nan yayi ba ya samu nutsuwa a zuciyarsa. Kotu ta yunƙurin hana Jangash kuka ba, ta ƙyale sa. Ta ƙyale sa ya gama kukansa kafin ya mata jawabin da za ta ɗauka. Bayan Jangash ya tsagaita kukan nasa ne, ya fara magana da muryarsa wanda yake fita da ƙyar har ta rashe saboda kuka. "Ya mai shari'a, a lokacin da Zara'u ta mare ni, na ji zafi ba kaɗan ba. Saboda tun da nake, sau ɗaya mahaifiyata ta taɓa marina, haka ma mahaifina. A yadda nake ji da kaina, ko a waje wani namiji bai taɓa marina ba. Namiji bai taɓa tsayuwa a gabana ya mun ihu ba. Namiji bai taɓa nuna da yatsa ba, balle kuma mace. Shi yasa da ta mare ni na ce mata za ta gani. Ko da na ce mata za ta gani, ba ina nufin na kashe ta ba. Na san cewa ni ɗan shaye-shaye ne kuma tantirin ɗan iska, amma duk iskanci na ban taɓa kisa ba. Ko bayan sun tafi, ni kuma na ci alwashin sai na ɓata mata rayuwanta. Babu abin da yake wa mace ciwo, tabin ya fita a zuciyarta da rayuwanta, sama da a keta mata mutuncinta. Ni kuma ƙudurina shine na yi mata fyaɗe." A razane ake bin Jangash da kallo. Wani kallo Zayyan ke bin Jangash da shi mai wuyan fassarawa, wanda ba za ka iya gane kallon na meye ba. Alƙali ya ce, "Jabir, ci gaba, kotu tana sauraron ka." Ko da na je gidan na farko, bincike na je yi a kanta. Haka ma ranar da na yanki Kande har na shiga cikin gidan. A ranar ne na binciko bedroom ɗin Zara'u. "To ya aka yi ka shiga gidan bayan gidan Alhaji akwai kimarori?" Cewa alƙali. Na shiga ne da taimakon abokina. Ranar da mai gadi ya ganni ma, ni da abokina ne. Sunansa Tsagera. Da taimakonsa muka ɓata kimarorin gidan su Zara'u. Shiru alƙali yayi yana nazari. Kafin ya rubuci rubucensa da dubi-dubensa ya ɗago ya ce, "Yanzu ina ne za mu samu shi abokin naka mai suna Tsagera?"
Nan take Jangash ya kwatance. Alƙali ya ba wa Zayyan damar bincike akan Tsagera, yayin da aka ɗaura alhakin kamo sa kuma akan DSP Sardauna. Shi kuma ya alƙawarin kawo sa gobe gaban kotu da misalin ƙarfe 2. Sosai alƙali sake wa baristas magana akan surfa bincike saboda a samu aka ƙarshen wannan shari'a, domin yawanci an fara zargin anya Jangash ne kashe Zara'u kuwa, da haka dai aka watse a kotun. Fitowa suka yi suna tattaunawa. Abba ya ce, anya kuwa Jangash ya kashe Zara'u? To Abba, ni ma dai na shiga wasu wasi. Saboda yanayin yadda yake jawabi a cikin kotun, kamar ba shi ne ya kashe ta ba. Duk da hujjoji sun nuna yana da hannu. Idan har ba shi ya kashe ta ba, to yana da masaniya akan kisan tunda ya shiga. Amma na fara zargin nema ba Jangash ba ne ya kashe Zara'u ba. Wataƙila ya taka sawun ɓarawo ne. Ni a karan kaina hankali na ya fara karkata zuwa wani wajen na mutanen da suka kawo min farmaki. Dole suna da masaniya akan kisan, kuma ban ji alƙali ya yi magana akan zurfin binciken ba. Zayen ya ce, idan kai la'akari, alƙali hankalinsa ba zai karkata wajen binciken su ba, saboda ga Jangash nan a hannu ana zargin sa dumu-dumu. Wannan dalilin zai iya hana alƙali ya sa a yi bincike game da harin da aka kawo maka. Sawama ta ce, gaskiya ni ma na fara wasu wasi, saboda akwai abun tsoro tare da firgitarwa a cikin wannan lamarin gaskiya. Kuma wallahi hankalina ba zai taɓa kwanciya ba na wanda ya kashe Zara'u, domin jinin ‘'yar uwata ba banza ba ne. Ta ƙarasa maganan tana hawaye. To masu sauraro, Allah ya ba wa mai rabo sa'a. Sallama Sardauna ya musu game da cewa sai sun yi waya, domin shi daga nan zai wuce kamo Tsagera ne. Su masu Abba mota suka shiga. Hazzayan ya kunna mota aka kira su a waya akan ya zo yanzu yanzun nan. Fita yayi ya ce wasu Abba su tafi gida kawai, shi zai fi Sardauna ya ajiye sa. Sawwama ko Naina ɗaya su sai ta yi driving. Abba ya karɓa ya ce bari kawai shi zai yi. Sawwama ta karɓi kiɗin da sauri a hannun Zayyan ta ce, "No Abba, mu je kawai zan tuƙa mu. Uncle sai ka dawo." Murmushi ya ce, "To ‘yar gidan uncle." Abba da Umma ma a dawo lafiya suka masa. Kafin Sawwama ta sawa motar ki suka kama hanyar gida. Cikin ikon Allah, Sardauna ya kamo abokin Jangash mai suna Tsagera. Sosai Sardauna suka lallasa shi saboda taurin kai da ya so nuna musu. Sai da ya ci duka tukunna, sannan ya hauya DSP Sardauna bayani na yadda aka kashe Zara'u. Ba ƙaramin tashin hankali DSP Sardauna ya shiga ba. Dan Tsagera ya masa bayani, har wanda suka kawo masa hari na memory suka ƙwace a hannunsa suka masa dukan mutuwa. Sardauna hankalinsa ya tashi matuƙar tashi. Haka ya kira su Abba da daddirin ya shaida musu akan ya kamo Tsagera kuma har ya masa bayanin wanda ya kashe Zara'u. Banda Salati babu abin da su Abba da Umma suke yi. A ranan Abba, Umma, Sawama ba su rintsa ba. Allah Allah suke gari ya waye a koma kotu su yi ido huɗu da Tsagera. Ko da Sardauna ya faɗa wa Zayyan, shi kan a daren ya zo. Kafin safiya babu hujjojin da Sardauna bai kammala haɗawa ba. Washe gari da misalin ƙarfe 1. Da sauri su Zayyan suka fito cikin shirinsa. Bai jira su Abba ba ya yi wucewarsa, ya ce musu kawai su haɗu a kotu. Hakan kuwa aka yi, a kotu suka haɗu. Ƙarfe 2 daidai, alƙali da sauran jama'a suka hallara a kotu. Kowa so yake ji wannan shari'an yadda za ta kaya. Bayan wasu mintuna da zaman alƙali aka fara gabatar da ƙara, inda alƙali ya ce a gabatar da abokin Jangash. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa, Sardauna suka shigo da shi aka haɗe su waje ɗaya. Zayyan ne ya miƙe ya zo gabansa ya ce, "Muna so ne ka faɗa mana me gaskiyan abin da ya faru. Tunda tun jiya ka san dalilin abin da ya kawo mu zuwa kotu. Kafin nan, muna son mu ji me cikakken sunanka." Muryarsa yana rawa irin na marasa gaskiya ya fara magana. "Sunana Kamal Musa, wanda aka fi sani da Tsagera." Jinjina kai Zayyan ya ce, "To me yasa aka fi saninka da suna Tsagera?" "Eh, saboda na kasance Tsageran ne shi yasa." Girgiza kai Zayyan yayi sannan ya ce, "Allah ya kyauta. Shin ka san wannan?" Ya tambaye sa yana nuna masa Jangash wanda yake kusa da shi. "Eh, na san shi sosai ma. Abokin cin mushe ne ai." Zayen ya ce, "Ko tana zargin sa da kashe 'yar gidan Alhaji Aliyu MD. Ko da aka yi binciken lalata kyamarorin tsaro na gidan, aka gano cewa har da gudumawanka. Shin me gaskiyar lamarin?" Wani kallo ya bi Jangash da shi, sannan ya karkace baki gefe ya ce, "Aw, haka za mu yi da kai baba? Wato ka ce na rufa maka asiri, shi ne za ka tona min asiri? To wallahi yau komai ya fanjama fanjam, zan tona kowa ma ya huta. Dan baka isa ka saka ni a cikin kes ba, ka koma gefe ba, wallahi ƙarya ne. Kuma na rantse da Allah duk abin da ka gana." Bai ƙarasa ba alƙali ya da shi ta hanyar yi masa tsawa. "Nan kotu ne ba club ba, tambayar kotu ta yi sai ka bata amsa, ka yi mata bayani mai gamsarwa." Nan Tsagera ya fara bada labari, tun daga lokacin da rigima ya shiga tsakanin Jangash da Zara'u, har yazo yana bashi labari, shi kuma ya dinga zuga shi akan cewa kar ya haƙura. Hatta lokacin da daɗin Jangash ya bawa shi Jangash ɗin haƙuri, da kamar ya haƙura amma daga baya ya zo ya canja shawara.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba domin jin cikakken bayani akan abin da ya faru kafin a kashe Zara'u, me kuma wannan abokin nasa yake so ya faɗa game da wannan labari da ya fara ɗaukowa. A nan nake so in yi amfani da wannan dama wajen miƙa ta'aziyyata wa Hajiya Jamila Saudiya na rashin ‘yar uwarta ƙanwata da ta yi. Ɗazu na shiga WhatsApp group shaf shaf sai na ji tana sanarwa cewa ƙanwata ta rasu. To muna miƙa ta'aziyya wa mutanen garin Daura da ke jihar Katsina baki ɗaya na wannan rashi da aka yi. Allah ya jikanta da rahama, Allah ya gafarta mata, ya sa aljanna ce makomarta, Allah kuma ya ƙara baku haƙurin rashin ta. Da sauran al'umma musulmai baki ɗaya da suka gama gidan gaskiya, Allah ya ji kansu da rahama ya gafarta musu, mu kuma tamu take gaba, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Duka duka a nan zan dakata masu sauraro, sai mu tara a kashi na gaba domin jin yadda ta kaya tsakanin su insha Allahu rabbi. Ku huta lafiya, mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.